Barkanmu da warhaka, barkanmu sake kasancewa da Mani Science School cikin sabbin darussan mathematics masu suna Basics of Calculations. A waɗannan darussa za mu koya muku yadda za ku yi lissafi a cikin darussa daban-daban, ko kuma a cikin subject daban-daban kamar irin physics da chemistry. Haka kuma a wannan mathematics ɗin su ne ababe, ko kuma in ce ƙa'idoji na mathematics ɗin da za mu riƙa maimaitawa a cikin kowane topic da muka zo a cikin mathematics, ko kuma in ce kowane chapter a cikin wannan mathematics ɗin. Darussan da suka gabata da waɗannan darussa da za mu yi yanzu, in ka gama su za ka samu lasisin shiga cikin science, ko kuma in ce ka shiga lissafi a cikin science ba tare da samun matsala ba, har da ma mathematics ɗin. Zai kai ka matakin da ma ko da kai kaɗai kake karanta mathematics, kakan iya gane menene aka yi a step daban-daban. Har ila yau dai waɗannan darussa ne muke rasawa mu masu koyon science, ko kuma in ce mathematics, har muke complain akan cewa mathematics ko kuma science abu ne mai wahala, ko kuma mu ji mutum yana cewa shi ya tsani calculations. So waɗannan darussa ne bai fahimce su ba, ko kuma in ce ya rasa su. Don haka a shawarce muna mai ba da shawara ka natsu da kyau ka fahimci waɗannan darussa ɗin da kyau, kamar yadda za mu yi bayanin su kuma da kyau gwargwadon fahimtarka. Ko kuma mu ce maka za mu yi bayanin su ne ta hanyar ɗauka cewa mai sauraronmu bai taɓa zuwa makaranta ba, ko kuma bai taɓa sauraron wani abun da ya kama da mathematics ba, kawai dai ya saurari darussan da muka yi a baya ne kaɗai. To don haka ashe domin ka fahimci waɗannan darussa ɗin da kyau, yana da matuƙar muhimmanci ka je ka ga darussan da muka yi a baya kuma ka fahimce su kafin ka zo wannan mataki. Domacin wannan mataki ɗin gada ne mai tsawo wacce in ka tsallake, ka tsallake wahalar mathematics. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu je kai tsaye. A cikin waɗannan jerin darussan Basics of Calculations muna da fraction a matsayin darasi na farko. Sai dai da mutum fahimci darasi, ko kuma in ce da mutum fahimci fraction, muna buƙatar mu san LCM, ko kuma yadda za a nemo LCM, ma'ana lowest common multiple, ko kuma ce least common multiple. Bayan kana da misali LCM, ka samu LCM, L na nufin least ko kuma lowest, wannan C kuma na nufin common, sannan M na nufin multiple. So kuma kana buƙatar darasin cancellation. Wani darasi muka sami shi suna cancellation. So wannan darasi ɗin, ko kuma ce waɗannan darussa ɗin, za su taimaka ka fahimci menene a fraction. Don haka za mu sa su a cikin jerin waɗannan darussa ɗin, duk da cewa ba za mu ba su namba a matsayin ɗaya daga cikin darussan ba, ko kuma wasu daga cikin darussan ba. Suna da darussa nasu musamman. To abin da nake nufi a nan shine kafin ka fara fraction ka dubi darasin LCM da kuma cancellation. Bari fara da menene ma'anar fraction. Idan aka ce fraction, ana nufin abun da bai kai ɗaya ba, ko kuma mu ce gutsiri. Duk lokacin da aka ce maka gutsiri a Hausa, tabbas ka san ana nufin ba cikakke ba. Misali, idan muka yi misali da lemu da muke yawan misali da shi kullum, sai mu ce idan ka samu lemun nan ka raba shi biyu haka, wannan rabi ne, wannan ma rabi ne. Waɗannan rabi-rabi guda biyu ne in a haɗe suke, da a ce ba a raba ba ma, kaga shine muna da cikakken ɗaya. Idan ko ka ƙara raba shi huɗu duka, sai mu ce wannan bai kai ɗaya ba, wannan ma bai kai ɗaya ba, don haka duka za mu ɗauke su a matsayin gutsiri. Idan muka ce gutsiri zai zama wani iri, amma ba wai kullum ana nufin ƙarami shine ake nufi gutsiri ba. Misali, za ka zo ka samu an raba lemu haka. Misali, ka zo ka samu lemu ya rabu haka, ga kuma abun da zai cikita shi a nan, misali haka. Wannan yana matsayin gutsiri, wannan ma gutsirin dai yake, sai dai ka ce wannan babba, wannan kuma shi ƙarami.
Ma'ana babban gutsirin da kuma ƙaramin gutsirin. Tunda mun gane yanzu ya gutsiri yake, me ake nufi da gutsiri a ido, to ya yake kuma idan mun yi amfani da namba? Ko kuma mu ce mu ƙara fahimtar shi da kyau, mu samo abu, misali a ce wannan shine cikakke, sai ka zo ka samu wani yana haka. Ma'ana shi ƙarami ne, ko kuma in ce shi ya samu ɓantarewa ko kuma gutsirin abu kamar yadda muke gani a wannan wuri. Tunda mun samu abu haka, idan yanzu wannan aka ce ɗaya, ko kuma wannan ya ansa sunan ɗaya, to yanzu kana ganin wannan zai ansa sunan ɗaya kuwa? Ba zai ansa sunan ɗaya ba, dalili da ɗan gutsirin nan, misali a ce ana sai da wannan daidai da wannan, ma'ana wannan kuɗin shi daidai da wannan, kaga mutum zai bar wannan ya ɗauki wannan na farko ɗin. To gutsiri kenan. Yanzu mun fahimci menene gutsiri da ido ko kuma a gani, a'a, za mu gane wannan bai cika ba, wannan ya cika. Saura mu yi amfani da namba wurin gane ya gutsiri yake. In muka fara amfani da namba, nan ne za mu buƙaci wasu ƙa'idoji da kuma wasu ababe daban-daban wanda za mu gani a cikin wannan darasi. Idan aka ce wannan lemu ɗaya sai aka raba rabi. Kafin a raba, za mu ce lemun cikakke ne ɗaya. Misali a ce babu rabin nan, babu zane, babu abun da ya raba shi. Sai mu ce cikakke ɗaya. Yayin da ka raba shi biyu, mu ji maganar ko kuma mu ji kalmar rabawa. Sai mu nemo menene rabawa a cikin mathematics, shine division. Rabawan nawa? An raba shi gida biyu, sai ka rubuta 2. Yanzu mu kenan a taƙaice mun ce abu ɗaya aka raba biyu, shine dai yake nan. In dai har mun gane wannan a cikin sauƙi haka, idan na zo na yi wani rubutu kamar haka, ina fatan kowa zai gane. Sai na zo na ce wani abu haka, sai na haka. Za mu ga cewa lalle kafin in yi rabiyan nan lemu, mu ce wannan lemu ne, za mu ga cikakken ɗaya ne, babu wani rabiya tattare da shi. Amma yayin da muka raba shi, muka samu muka raba shi gida uku haka, sai mu ce lemu ɗaya ne, yanzu an raba shi uku. To ashe abun ma ba shi da wahala. To amma abun da za mu tuna shi ne a darussan da muka yi a baya muka ce wannan division ɗin ba kullum ne ake rubuta shi a haka ba. Akwai wasu hanyoyi da za ka yi ka rubuta division, ba sai ka rubuta shi a yadda yake ɗin nan ba. Wannan ɗaya daga cikin hanyoyin su ne za ka yi cewa 1 divided by 2 ɗin nan sai ka rubuta shi a matsayin mu ce is equal to 1 over 2. In dai mun yi wa na saman nan haka, to na ƙasan nan ma za mu iya cewa 1, ko mu ce equal sign, mu ce 1 divided by 3. Ashe kenan yanzu idan na zo misali na gaba sai na yi haka, sai na raba wannan abun gida huɗu. Ashe ni zan iya rubuta shi da 1 over 4. Eh, tabbas nan mun ga 1 over 4. To amma cikin waɗannan ababe duka abun da ake nufi shine wannan ne yake matsayin rabi. Ma'ana wannan ma shi rabi ne. Kuma yadda ake rubuta rabi shine ko ka rubuta shi ta haka ko kuma ka rubuta shi ta haka. Sai muka zaɓi mu ce mu za mu rubuta shi ta wannan fasali. Sai mu ce to, ai in haka ne wannan zai zama 1 over 2, wannan ma zai zama 1 over 2. Kaga kenan a nan kuma muna da me? 1 over 3, nan 1 over 3, nan ma 1 over 3. To, daga wannan wuri kuma za mu ƙara gane cewa ashe nan ma ya kamata ya zama, ko kuma ce nan kuma ya kamata ya zama 1 over 4, nan ma 1 over 4, nan ma 1 over 4, 1 over 4.
To yanzu misali, sai ka zo ka ga an cire maka iya wannan wuri, wannan haka, sai aka zo aka ajiye zana shi a haka. Kaga wannan yana matsayin 1 over 4 ne. To abin da nake ƙoƙarin ka gane na gaban shine, idan aka ce 1 over 4, ba wai ana nufin dukansu ne 1 over 4 ɗin ba, a'a, ɗaya daga cikinsu ne 1 over 4. Haka nan ma 2 over 3, ɗayansu ne 2 over 3, ba wai dukansu nan ba. Ka tuna, dukansu nan cikakken ɗaya ne, wannan ma duka cikakken ɗaya ne. Haka kuma wannan ma dukansu cikakken ɗaya ne, ko kuma ce cikakken ɗaya ne. Ma'ana yanzu idan na zo na ce 1 over 2 a haɗa da 1 over 2, kaga ƙarshe ansar ka zai zama ɗaya, ma'ana 1. Ma'ana rabi a haɗa da rabi zai zo ya zama cikakken ɗaya. Ma'ana idan zan rubuta maka shi gwari-gwari, sai in rubuta shi kamar haka, in ce rabi a nan, ma'ana yanzu zan rubuta wannan iya nan, wannan haka, sai in rubuta shi a matsayin 1 over 3, ma'ana sai rubuta iya rabin haka. Sai zan rubuta wannan shi ma na nan, wannan wuri a matsayin in ce rabi haka, sai kai plus a tsakaninsu. Kaga in ka haɗa za su zo sama, ga rabi a nan, ga wani rabin ta nan, kaga wannan ya zama cikakken ɗaya. So yadda na yin nan, kaga ashe zan iya zaɓen in maka ta hoto haka ko kuma in maka ta rubutu haka. So sai aka zaɓi a yi ta rubutu, domin ce muka ce za mu ta yi a hoto, ba kullum ne ake da lemo ba. Ran da aka canza ayaba, sai ka canjin rubutu. Ran da aka kawo apple, sai ka canza zane, amin. So amma in number haka ne zai ta tafiya, kuma ko kwatance za ka yi da numban ake yi. To don haka idan na zo na ce maka a 1 over 3 plus 1 over 3 plus 1 over 3, ashe za ka ce min, oh, is equal to 1. Wannan muna ɗan taɓa addition in fraction. To haka idan muka zo muka ce 1 over 4 plus 1 over 4 plus 1 over 4 plus 1 over 4, kaga zai zama is equal to 1. Mun gane wannan ma. To bari mu ƙara gaba. Zuwa yanzu mun gane fraction na inda aka raba abu ɗaya zuwa gida biyu ko uku ko huɗu. Kuma mun gane lalle yadda ake raba ɗayan nan zai iya zama gida biyar, gida 10, har gida 20, gida 100. Zai zama ɗaya ma an raba gida 1000. Wani lokaci in mun shiga science ɗin da zurfi, ɗaya ma an raba gida miliyon 1 ko biliyon 1. To amma yanzu mu ƙoƙarin raba abun da ba ɗaya ba kuma zuwa wasu gidaje mana, kamar yadda muka raba ɗaya zuwa gidaje biyu, uku, huɗu a nan. Bari mu misali a ce wannan lemun ɗaya ne, sai ka zo ka raba mutane biyu. A wannan lemun ɗaya ne, sai ka zo ka raba mutane uku. A na gaba lemun ɗaya ne, sai ka raba mutane huɗu. Yanzu kuma bari mu ɗauka mutanen da kake da su guda biyu ne, sai kuma lemun suka zo suka bayyana a matsayin lemun uku ne. Ya za a raba? Idan mutane biyu ne lemun uku, kaga kowa zai samu ɗaya ɗaya, sai ya rage ɗaya ne za a raba biyu. To wannan yanayi ɗin kaga ba wai kullum ne za a raba abu ɗaya wa mutane da yawa ba. To yanzu mu ɗauka abun uku ne, sai aka zo ake so a raba mutane, ok, mutane uku ne ake son a raba wa, ko kuma ake son a raba wa lemu biyu, ma'ana lemu biyu ne za a raba mutane uku. Kaga yanzu idan aka yi rabi, misali aka raba rabi, lemun guda biyu ne aka raba rabi, kaga muna da kashi huɗu, ma'ana muna da 1 over 2, 1 over 2 har guda huɗu. Kuma ana so a raba mutane uku ne, misali a ce mutanen iyakansu a uku ne.
To yanzu ya za ka yi ka raba musu wannan lemu ɗin? Yadda za ka yi shi ne, ba za ka raba shi har ya kai kashi ukun nan ba, ma har ya kai kashi huɗun nan ba. Ma'ana idan nan full ne, za ka nemo wani rabiya wanda zai yi kamar haka. Ma'ana za ka samu rabiya kamar haka, wanda idan ka zo ka haɗa waɗannan guda biyun nan, ma'ana ka zo ka haɗa su, su za su zo su ba da wani adadi daidai da wannan shi ma. So wannan rabiya ɗin za ga kowa ya samu daidai. Su waɗannan guda biyu, ma'ana a ɗan ƙari-ƙarin nan wanda ke nan da wanda ke nan, idan an haɗa su misali, sai ka zo suka ga sun ba da wani abu kamar haka. Misali ga ɗaya a nan, sai kuma ga ɗaya a nan. Sai ya zama abun da shi ma ya kai girman wannan ɗaya. So waɗannan hanyoyin su ne ake yi ta lissafi a warware kuma a zo a gane ya ya kamata a yi. To wannan na maka su a rubutu. To idan kuma ya bayyana a matsayin da namba zan yi fa, yaya zan yi? Sai in ce 2 over 3. 2 over 3 za mu fassara shi a matsayin abu biyu a raba uku. To in dai haka ne ya zamana, mun gane ana iya raba, ba wai sai ɗaya ne ake iya rabawa ba, ana iya raba biyu ma. To za mu zo mu gane ashe za mu iya raba biyar gida bakwai, za mu iya raba biyar gida shida, za mu iya raba misali mu ce 11 gida bakwai. Ba yadda ba za a iya rabiyan nan ba, muddin da namba kake amfani kan, kawai sai dai aikin calculator. To a wannan darasi ɗin za mu duba yadda za ka zo ka haɗa tsakanin wannan fraction da wannan fraction, ko kuma ka yi minusin wancan fraction daga cikin wani fraction ɗin daban. To amma kafin nan bari ɗan kai hankalinmu ga wani abu. Misali muka ce wannan lemu ne ɗaya, sai aka raba shi gida huɗu. Da aka raba shi gida huɗu, sai ka ɗauki ɗaya daga cikin gidan da aka raba huɗun nan. Ma'ana sai ka ɗauki, mu ce wannan ɓangare, sai ka ɗauki 1 over 4 haka. Ma'ana ka ɗauki daidai wannan wuri. Misali sai ka ɗauki wannan wuri haka. Mu ce a can babu shi, bari mu goge shi a can. Mu ce sai ka ɗauki wani abu kamar haka, ma'ana a nan ka cire wani abu a nan kenan. So bayan ka cire nan, yanzu ya za mu kira wannan, ko kuma misali waɗannan gaba ɗaya kuma ya za mu kira su? Wannan sai mu ce muna da 1 over 4 guda ɗaya, a haɗa da 1 over 4 guda biyu na biyu, da kuma 1 over 4 na uku a nan suna tare. Nan kuma iya 1 over 4 ɗin ne kake tare da shi a nan. A yadda yake nan, dukansu huɗun nan in mun haɗa muna da 3 over 4. To ga ɓangaren nan 3 over 4, nan kuma mun san muna da 1 over 4. To abun mamaki shine dole kuma ka yarda cewa fa in dai har waɗannan abu guda biyu aka haɗa su za su zama cikakken ɗaya. To don haka idan muka samu 3 over 4 wannan kenan da kuma 1 over 4 wannan na biyu, sai aka yi plus a tsakaninsu, ma'ana aka haɗa su, za zama is equal to 1. Kamar yadda dai baka manta ba, 1 over 4 da 1 over 4, idan da an ƙara ɗayan 1 over 4 ɗin a gaba, misali plus 1 over 4, dole za su ba da 1. Bari mu sa shi ta baya a nan. Misali a ce 1 over 4 ɗayan yana ciki, kaga dole answer zai zama is equal to 1. To wannan ma is equal to 1, domin mun tabbata in an haɗa waɗannan gida biyu zan zama is equal to 1. To abin da yau wannan guri ya koya mana shine ba wai kullum ne sai an haɗa 1 over wani abu, 1 over wani abu, irinsa irinsa, an maimaita gwargwadon yadda aka kasa waɗannan na saman nan ne zai bada ansa is equal to 1 ba. Yanzu misali sai na ce ai ban ƙarasa yankan nan ba, misali sai na zo na mai da shi kamar haka. Misali bari mu ciccire wannan, sai mu ce na zo kawai na mai da shi ne kamar haka. Kawai sai ka gan shi kamar haka, kaga dole dai ka gamsu da cewa 1 over 3 ne kuma in an haɗa shi da wannan zai cika, ma'ana wannan zai cika cikakken ɗaya a wannan 1 over 4 ɗin. So wannan shine hanyoyin da muke bi mu yi lissafi a cikin mathematics. Don haka ashe sai na kawai sai na zo na yi maka haka, na zo na yi maka abu kamar haka. Sai na ce ai wannan 1, ok, sai na zo na ce ai wannan 2 over 3 ne. Sai na zo na maka wani kuma kamar haka, sai na ce ai wannan 1 over 3 ne. To za ka gane cewa 1 over 3 plus 2 over 3 zai zama is equal to 1 ne kawai direct. To amma ba wai na gane ne ta zanen ne ba fa na sa na ce maka is equal to 1 ɗin. Na duba na ga cewa nan 1 ne a sama, nan 2 ne a sama. So 1 da 2 ɗin nan in an haɗa, kaga zai zama 3, sai zama 3 over 3 is equal to 1. Haka kuma na yi amfani da shi a nan, na ce 1 plus 3, mana 3 ne a saman nan, nan 1 ne, in haɗa su kaga shi ne ya zama 4. So 4 over 4 kuma zai zama is equal to 1. Ma'ana in dai nambobin misali sama suna daidai, nambobin da ke ƙasa suna daidai, waɗannan kawai yadda za ka yi shine za ka ɗauko nambobin da suke sama ka haɗa su. Ma'ana tun da nan 4 da 4 duka ɗaya ne, sai in ɗauki 4 ɗaya kawai, na saman kuma gaba ɗaya sai in haɗa su a wuri ɗaya. Ma'ana 3 plus 1, kaga zai ƙare min da 4 ne over 4. 4 over 4 kuma akan darasin cancellation muka ce zai zama is equal to 1 ne kawai a matsayin ansa. Shi ya sa muka ce ya zama dole ka ga darussan baya, musamman ma cancellation da kuma LCM. To, abu na gaba da za mu duba a nan shine, yanzu kai ne ka zo ka samu nambobi biyu, misali 1 over 4 da muke ta maimaitawa. Wannan akwai sunansa kamar yadda muka yi da a cikin sign a darussan da suka gabata. So wannan za ka kira shi numerator. Numerator. So haka dai shine da ake rubuta shi, ko kuma ka gaya mishi dividend kamar yadda muka yi da a darasin sign a wurin division. Na ƙasa kuma za ka kira shi da denominator. So waɗannan su ne sunansu da za mu riƙa amfani da su a cikin wannan darasi ɗin. Kada mu manta, na ƙasan nan mun ƙara kiran shi da suna divisor, na sama numerator ko kuma ka ce dividend, na ƙasan nan kuma denominator ko kuma ka ce divisor, kamar yadda muka yi a darasin division. Ma'ana ɗaya daga cikin jerin a darasin da muka yi na sign. To yanzu sai mun samu isasshen gabatarwa akan menene fraction. So shi wannan fraction, ko kuma in ce yawanci a cikin mathematics ba wai kullum ne muke iyakanta misali kanmu ga nambobi ba. Muna iya sa alphabet, misali ABCD, sai mu ce A over B. Wannan A yana matsayin numerator, B kuma yana matsayin denominator, ko kuma mu kira A ɗin nan na sama a matsayin dividend, B ɗin nan kuma mu kira shi da suna divisor. Wannan dole mu riƙa tunawa, kuma za ka karanta su ne a matsayin A over B. Sannan kuma wannan division ɗin ba wai ya tsaya iya number zalla, letter zalla ba. Za ka iya sa letter da number a haɗe. Misali sai in ce 1 over A, ko kuma ka zo ka ga na ce 3b over C. Kada mu manta dai har kullum tsakanin waɗannan nambobi biyu na sama akwai multiplication, ma'ana yana daidai da ka ce 3 times b ne all over c. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da muka koyar a darussan cancellation. Shi yasa muka ce yana da matuƙar muhimmanci ka je ka ziyarci wancan darasi. Yanzu abin da za mu duba a gaba a darasi na gaba shine multiplication, ko kuma in ce za mu fara da addition, sannan subtraction na fraction amma, sannan kuma multiplication na fraction, sannan ƙarshe mu yi division na fraction. Dukansu kamar yadda na faɗa na fraction kasance mun iya su wanda bai in ba na fraction ba ne. So duka wannan a ƙarƙashin fraction za mu yi su. To a taƙaice yanzu dai mun fahimci menene fraction, mun san kuma menene misalan fraction. A gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, zan maimaita mana wuri masu muhimmanci.
Fraction muka ce yana nufin abun da bai kai ɗaya ba, ma'ana gutsiri, wanda akan iya rubuta shi kamar haka: 1 over 4, ko kuma mu ce 1 over 9 in muna so. Waɗannan lambobi da muka gani haka, kana da hanya biyu na kiransu. Za ka yi cewa 1 over 4 ko kuma 1 over 9, ko kuma 1 divided by 4 ko 1 divided by 9, ko kuma mu ce a Hausa za mu kira su da cewa abu ɗaya ne aka raba huɗu, ko kuma ka ce abu huɗu ne aka raba, ko kuma an raba abu gida huɗu sai ka ɗauki kashi ɗaya. Hakanan an raba abu gida tara, ka ɗauki kashi ɗaya. In mun juya ta yadda za ka yi kiran shi ɗayan ɓangaren kuma, za ka yi cewa abu ɗaya ne aka raba shi gida tara. Sannan misali muka zo muka samu abu kamar haka, 5 over 6, mukan iya cewa ai cikin abun da aka raba shida ne sai ka ɗau biyar. Kaga ka kusan ɗauke su gaba ɗaya kenan, ma'ana cikin kashi-kashi shida sai ka ɗau kashi biyar. Ko kuma mu ce a'a, abun ne misali guda biyar sai aka raba shi gida shida, so sai ka ɗau ɗaya daga ciki. Wannan duka hanyoyi ne na faɗa. So duka abu ɗaya ke nufi. Nambar sama ana gaya mata numerator, oh, numerator, na ƙasa kuma ana gaya mata denominator. Sannan za ka cewa dividend da divisor a matsayin na sama da ƙasa kenan. Sannan idan ana addition a fraction, yana da matuƙar muhimmanci ka dubi namban ƙasa. Idan namban ƙasa kala ɗaya ne, kawai za ka ɗauko na saman ne ka haɗa su, amma akwai ƙa'idojin da ake bi kafin a hakan, kamar yadda za mu gani a darasi na gaba. Fata mun fahimta ko mun gane me ake nufi da fraction, ko mun samu ƙarin haske a yanayi, ko kuma in ce abubuwan da suke kasancewa mana yau da gobe a rayuwarmu. Menene fraction daga ciki? Mun gode sosai. Don nan ne muka kawo ƙarshen wannan darasi. Idan ka ji daɗin wannan darasi ko kana da tambaya, za ka yi mana shi a comment ƙarƙashin wannan darasi. Idan ko kana so ka ga darussan baya, kakan iya duba a playlist wanda za ka iya samun shi a YouTube, My New Science School. Sannan like da sharing da comment da ma subscribing idan baka yi ba suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke supporting na channel namu My New Science School, kuma ya taimaka gurin growing nata. Mun gode sosai, fatan za ku duba kuma ku saurare mu a cikin darussa na gaba. Mun gode.